Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce thumma awrasna alkitaba, sai muka ainihin gadar da wannan littafi, ai muka ba da shi. Wannan littafi ana nufin Qur'ani, allazina stafaina, waɗannan bayanmu da muka zaba, wato muka zaba min ibadina, daga bayinmu, wato su ne al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A ciki Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba su gida uku, ce fa minhum zalimun li nafsi, akwai waɗanda suka takaita ƙwarai da gaske fil amali bihi, ta wurin aiki da Qur'ani, bitarkil amali, ta wurin barin wasu ayyuka, wartikabil muharramat, da kuma aikata wasu abubuwa na haramci. Nan sai suka zamanto sun zalunci kawunansu, wato za a musu hisabi gwargwadon yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya so. Daga ƙarshe kuma sai rahama ta riske su. Na biyu, wa minhum muqtasidun, akwai wanda suka zamanto tsakatsaki, imana sun yi ayyuka na gari, sannan sun yi aiki na gari wanda ya zamanto akwai kuma ayyuka wanda ya zamanto masu muni, wato wanda suka aikata, sun aikata aiki na nagarta kuma sun aikata aiki mai muni, wato nan kuma a fi aglabil auqati, a cikin lokuta masu yawa, wato nan kuma za su samu sawfa yuhasabu hisaban yasira, za su samu hisabi wanda ya zamanto mai sauƙi. Na ukun su shine wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, akwai waɗanda suka tsere wato cikin aikata aikin alkhairi. Wato shi aikin alkhairi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga mana suratul hajji cewa ya ayyuhallazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira. Ya kwado kai imani da Allah Tabaraka wa ta'ala da dukkanin arkanul imani, ya zamanto kun ba da ruku'i da sujada. Malamai suka ce abin da ya shafi ibada na farilla da na nafila. Sannan bayan haka ku aikata ainihin ayyuka na alkhairi. Wato aikin alkhairi duk abin da zai amfane ka ko zai amfani waninka sunansa aikin alkhairi. Duk abin da kawar da abin da zai cuce ka ko zai cuci waninka, shi sunansa aikin alkhairi. Wannan sai ya zamanto suna ne wanda ya zamanto ya shamili, wato ya haɗe komai da komai, wato shi wannan ainihin ayyuka na alkhairi bil itiyani, ta wurin zuwa bida'ati, ta wurin yin biyayya, wa tarkil munkirat, da kuma barin abubuwa masu muni, wato fi kullil auqati, a cikin dukkanin lokuta gaba ɗaya. Wannan ya zamanto ake hada aiki wato bit ta'limi wal irshadi, wanda suka zamanto as-sabiqun bil khairati, za ga ayyukansu akwai hidimar ilmi a ciki, akwai hidimar aiki a ciki, akwai kuma hidima na irshadi, wato shiryarwa zuwa ga tabbatar da al'umma sun tafi akan ayyuka na nagarta wanda zai kai har a shiga aljanna bi gairi hisabin, ba tare da hisabi ba. Waɗannan kuma duka bi iznillahi, da izini ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, wato bi iradatihi wa taysiri, da abin da ya shafi nufinsa da sauwaƙewa daga gare shi tabaraka wa ta'ala. Wannan haka abun ya kasance, wannan gadar da wannan littafi da kuma ba wa wasu alawacin istifai akan fiska na ainihin zabi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan abubuwa guda biyu huwal fadlul kabir, shine falala al-kabir mai girma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato shi Qur'ani kamar yadda muka sani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gadar da shi a wurin waɗanda suka zamanto zababbu a cikin bayinsa. Shi istifai a wurin Allah, Allah ya gaya mana ya zabi wasu mala'iku sama da wasu, ya zabi wasu mutane sama da wasu. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Bayan wannan a cikin annabawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a Ali Imrana, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Allah ya zabi annabi Adam alaihi salatu wassalam, Abul bashari, ya zabi annabin Allah annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wa Nuhan wa ala Ibrahim, ya zabi gidan Annabi Ibrahim da alayensa, wato shi ana kiransa Abul anbiya'i, baban annabawa, da ɗansa Isma'ilu da ɗansa Ishaq. Isma'il shi kaka ne kai tsaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Ishaq shine kakan Yahudawa, wanda shi ya haifi Yaqub, Yaqub kuma shi ya haifi su Yusuf da sauransu. Wato duk dangi ainihin Yahudawa, annabawan Yahudu gaba ɗaya ta wannan zirin suka fito. Wannan sai ya zamanto Allah ya zaɓe su, wato zabi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala haka yake, yakan zabi wasu mutane sama da wasu, wasu mala'iku sama da wasu, wasu lokuta sama da wasu, wasu wurare sama da wasu. Akan haka ya zamanto shi Qur'ani abin da yasa ya zamanto littafi ne da ake ba da shi ga wanda Allah ya ce zaɓaɓɓu ne a wurinsa, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatu, waɗanda suka zamanto Masu hidimta Qur'ani su ne wanda Allah, su ne jama'ar Allah, kuma su ne wanda suka zamanto Allah ya keɓance su da abubuwa na fifiko mai yawan gaske. Akan wannan shi littafi na Qur'ani za ka gan shi wato littafi ne wanda ya tara duk abin da ake buƙata a cikin rayuwa, yana cikin wannan littafi ne. Idan an dubi abu janibi na abin da ya shafi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, neman kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zamanto littafi ne wanda yake kunshe da haka, yake nuna mana cewa ga yadda za a yi a samu imani, ga yadda lamarin yake. Musamman a Bakara mun karanta: amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Aka faɗi yadda imani yake da kuma abin da za a kawo na wurin ba an yi imani da Allah, a yi da mala'iku, a yi da littattafan Allah da manzanninsa, tashin kiyama da kaddara, duk waɗannan su zamanto sun haɗu, to an samu yadda ake buƙata. Sai zamanto littafinmu ne na wato na imani a janibi na takarrubi, neman kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu, littafi ne wanda yake koyar da mu yadda za a yi zamantakewa mai tsafta, wato shu'unul ijtima'iyya, sociology kenan, wadda mutane za su haɗu a cikin wannan haɗaka, ya zamanto kowa yana da buƙatan ɗan uwansa, a tafi akan haka. Wannan ne ya zamanto a littafi ne, saboda haka ya zamanto ake da haƙƙi, hukuku, wato haƙoƙi mabambanta a cikin mujtama, a cikin jama'a. Akwai haƙƙin iyaye akan ‘ya'yansu, akwai haƙƙin ‘ya'ya akan iyayensu, akwai haƙƙin mata akan mazajensu, akwai haƙƙin maza akan matansu, akwai haƙƙin maƙwabtaka, akwai haƙƙoƙi daban-daban, akwai haƙƙoƙi na mabiya da jagorori, wato su ga yadda za su yi, su ma ga yadda za su sauke wannan haƙƙi da ke kansu. Wannan shine shu'unul ijtima'iyya, wato zamantakewa, don zaman sai yayi kyau, zaman sai yayi tsafta, kowa yana ganin kimar dan uwansa, kowa yana ganin mutuncin dan uwansa. Bayan wannan shine na biyu, sai zamanto mana littafi ne kuma na harkan tsaro, wato duk abin da zai zamanto wa al'umma barazana a cikin rayuwa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana yadda za a kange waɗannan abubuwa domin a samu cikakken tsaro a cikin wannan al'umma, a samu yadda ake buƙata. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa mutanen Makka alkhairai masu yawan gaske, amma da ya tashi kamawa sai ya riƙe guda biyu, ya ce mana: ad'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mun raba su da yunwa, mun raba su da tsoro. To waɗannan abubuwa guda biyu a haɗe suke, duk inda aka samu ɗayan za a samu ɗayan. Da ya zamanto duk inda aka samu tsoro, fitina ya zauna a cikin al'umma, ba za su iya noma ba, ba za su iya kasuwa ba, ba za su iya wani komai wanda zai zamanto abin da yadda za a samu abin da za a ci a rayu cikin sauƙi ba. Wannan sai ya zamanto an haɗu da matsala na rashin abinci, an samu kuma matsala na rashin tsaro. To wannan littafi sai ya koya mana cewa duk abin da zai jawo fitina a janibin tsaro, to musulunci wato baya riƙe abin da ainihin bayan hannu. Na farko sai zamanto yana kiyaye mana abubuwa guda biyar. Wannan abubuwa guda biyar yana kiyaye mana shi addinin kansa, wato ba za a yi wa addini karan tsaye ya zamanto an sha an tafi haka kawai ba, a sai zamanto akwai tsari. Wato shi yasa duk abin da ya zamanto muzantawa ne a cikin janibi na abin da ya shafi addini, ko zagin Qur'ani, ko zagin mala'iku ko annabawa, ko zagin wasu abubuwa masu tsarki a wurin a janibi na addini, kamar yadda lokacin da Salman Rushdie ya rubuta Satanic Verses ya yi irin waɗannan abubuwa. Kaga duk waɗannan abubuwa musulunci yana ba da kariya wato a kansu, wato shine janibi na addini. Abu na biyu shine janibi na abin da ya kasance hidimar rayuwa, wato dan adam musulunci na kare masa rayuwarsa. Duk abin da zai zamanto barazana akan rayuwar dan adam, to sai ya zamanto an buɗe wata ƙofa ta ainihin samun ludufi, samun ruksa. Misali, mutum yana cikin tafiya, ya zamanto bayi da guzurinsa ya ƙare, in bai ci mushe ba ba zai rayu ba, ko kuma zai rayu cikin wahala. Sai aka ce shikenan, fa man ittara ghayra bagin wala adin fala isma alayhi. Duk wanda ya shiga halin matsi, ba yana dan ta'adda ba, ba yana ainihin zalumi ba, to shikenan ya ci mushen har ya samu yadda ake buƙata, bi ma'ana har ya je garin da ba za su masa wauta ba, ya zamanto ya samu abin da zai ci, ya binne abin da ke hannunsa, shikenan an samu abin da ake buƙata. Saboda tsada na rayuwar dan adam ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabinsa Sa'ad Ya yi tafiya, da ya tafiya kuma shi mutum ne wanda yake da matsala kamar na Alaji na sanyi, wato in ya kuskure ya ta'amuli da ruwa sanyi zai yakan shiga hali mara daɗi. To sai kuma aka samu wani jarrabawa, kuma ya tashi a wannan daren da matsala na janaba, shikenan kuma shi yake jagorantar wannan tafiya ne. Da aka tashi da asuba sai ya taimama, sai ya yi wa mutane sallah. Bayan an dawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da Allah ke gadar masa na ganin mugayyabat, yana ganin sai ce, ya Sa'adu, ata umman nasa wa anta junubun? Sa'adu, limanci zaka yi wa mutane kana da janaba? Shikenan ce, ya Rasulullahi, wallahi ina da hujja. Yace, me hujjar? Yace, Qur'ani ya ce, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiman, kada ku kashe rayukanku, Allah yana tausaya muku. A wannan daren inda zan ce zan taba wannan ruwa mai sanyin, ina tabbatar zan halaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zarge shi ba, shikenan ya zama hujja. Wannan ya zamanto duk abin da zai yi wa rayuwa barazana, wato sai ya zamanto an kiyaye shi. Ba fa wai rayuwarka kadai ba, a'a, da rayuwarka da rayuwar wani. Kana iya kace rayuwar taka ba dame ka ba, ai ko kace zaka iya wasa da ita. To ko rayuwar takan Allah tabaraka ta'ala na kishinta, ballantana kuma har ka tsallake ga wannan gaba din ka je ka ce zaka taba rayuwar wani. Mazirin abin da ya faru jiyan nan na ainihin rashin hankali da yara suka yi ɗin nan, wannan abu ne wanda za ka yi mamaki a ce a gari na musulmi, musamman gari irin garin nan wadda abin ne almajirin Shehu Dan Fodio da ya kafa garin nan, ko kuma a ce a cikin state capital, ba a cikin wani gefen karkara can wani wurin da babu idon ainihin hukuma ba, a kuma a cikin Ramadan, a Ramadan din ma a ƙarshen gaban ƙarshe har an fara yin tahajjudi a masallatai ko, amma abu ya zamanto aka yi sare-saren juna har da kisa har da wasu abubuwa marasa kyau. To irin waɗannan abubuwa musulunci shi yasa ya zamanto duk abin da zai shafi rayuwa ba a wasa da shi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam rabiyan fada ya je yi, rabiyan fada kawai kazahu Musa faqada alaihi, ya dan mangare shi kawai sai mutum ya mutu. Amma saboda wannan Allah yana mana girman rayuwar dan adam, sanda ya bar garin, ya hijira ya koma Madiyana, ya shekaru wurin 10 yana kiwo, ya zama sadakin matar da zai aura, yar Annabi Shu'aibu. Sannan aka yi abin da aka yi, sannan bayan shekaru aka dawo. Wannan fa annabin Allah, manzon Allah, kuma ulul azmi min rusuli. To wannan ya sa dan Allah ɗan uwa a sa hankali ƙwarai da gaske. Iyayen yara, duk yaron da kace baka son wai yayi kuka, kai sai kai kuka. Kai kana ga in ka tsaya wurin masa tarbiya ka takura masa. To ai ko ragon ya takura masa yake, ko ragon da za a yi suna da shi, in an same shi sai a daure shi a hana shi yawo, ko ba takura masa ba? An takura masa, amma saboda kulawan da aka yi da shi sai ya fi sauran kyau, sai ya fi sauran kyau. Duk yaron da ba a masa gata an haɗa shi da amru da nahyu, umarni da hani na addini ba, dole sai ya zamanto annoba. Wato ya zamanto ya cuci kansa, ya cuci iyayensa, ya cuci al'umma, ya zamanto dai kawai wa yadda ka san wani virus a cikin al'umma haka zai zamanto. Wannan kuma abin da ke faruwa nan, yaran nan ba daga sama aka yi ruwan saman su ba. Za su gama wannan abun ne su koma gidan iyayensu. Waɗannan irin wannan fitina haka ya fara faruwa a Maiduguri lokacin da aka fara wannan hidimar Boko Haram ɗin nan. A gama ga rashin hankali, a gama komai, yara su koma gidajen iyayensu su kwana. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu san haka ko mu yi wa kanmu gata. Kowa ya san kiwon da Allah ya bashi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa Allah ya bashi kiwo, kuma Allah zai tambaye ka akan kiwon da Allah ya baka. Ayi aure a hayayyafa, manzo Allah zai alfahari da mu, hadisi ne, amma ba an ce ka haifi yuyuyu ba. Ba quantity ake magana ba, quality ake magana. Waɗanda za su iya irin wannan abun akwai shari'a a lamarinsu. To wannan mu tsaya ƙwarai da gaske mu bibi irin waɗannan abubuwa, ya zamanto mu san yadda abun yake, kuma kowa ya ga ta ina zai taimaka ta wurin daƙile irin wannan fitina ɗin. Yawwa, ba wani da zai fito daga waje ya zo ya mana wannan aiki, hidimar mu ce, ta mu ce, kuma dole mu tsaya mu ga mun nemi mafita akan haka. Wannan ya zamanto musulunci addini ne wanda yake ba da kariya akan abin da ya shafi addinin kansa da.
Abin da ya shafi rayuwa na ɗan adam. Abu na uku, yana ba da kariya akan abin da ya shafi wato a lamari na hankali. Duk abin da zai zamanto mukhaddarat, abubuwan da zai bata ƙwaƙwalwa, zai jirkita lamari, to sai musulunci sai ya haramta shi. Musamman a yanzu an san irin yadda wannan abu ya zamanto mana fitina har yanzu, wato yaɗuwa na abin da ya shafi kayan maye a cikin mutane. Ba wai magana wani an ce kayan maye sai ya ɗauka giya ake nufi. A'a, duk abin da ya jirkita hankali sunansa giya. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kullu muskirin fa huwa khamrun. Duk abin da ya sa maye sunansa giya. Yanzu an kawo abubuwa daban-daban. Wani giyan cingam ne, cingam da kake ganin sannan haka, in an saya, in an ci sai a bugu. Wani ɗan kaman juice ne, sai ka gaishe in ba kana sa ido akan abubuwa sosai ba, sai mutum ya je shiga inda ba zai fita ba. Abun ya zamanto ya ifsha'i, ya yawa a cikin mutane. Wannan sai ya zamanto kayan mayan sun yi yawa. Shi yasa duk wanda kuma ya rabu da hankalinsa, ba abun da ba zai iya aikatawa ba. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu, musulunci ya zamanto yana kare mana abun da ya shafi janibi na dukiya. Dukiyarka, wala takulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku bisa cutarwa, bisa barna. Wannan ya zamanto ka'ida na hidimar dukiya, tsari ne shiryayye tabbatacce a cikin janibi na addinin musulunci. Shi yasa muke da babi na kasuwanci, muke da yadda abin da ya shafi noma, zakkan noma, noman rani, noman damuna da dai sauransu, janibi na kiwo da makamantansu. Wannan shi kuma akan abin da ya shafi kiyaye dukiya kenan. Sannan abu na gaba, musulunci ya zamanto yana kiyaye wa ɗan adam mutuncinsa. Mutuncin nan ana nufin janibi na iyali. Janibi na iyali, ba yadda mutum zai shiga gida kawai ɗauki iyalinka shikenan ta tafi ta ɓata, babu. Dole in ma wani abu ya faru kun rabu da ita ne, sai ta gama iddanta wadda yake kanta, in ma dai ta yi wata 3 in ba ta fara al'ada ba, ko kuma ta bar yin al'ada saboda shekaru, ta yi wata 3, ko kuma an sake ta da ciki, an yaba ana hamlahunna, ta haihu, shikenan ta gama iddanta, ko kuma ya zamanto ta yi wata 4 da kwana 10 in iddatul wafati ne, wato idda na rasuwa na takaba kenan, wato ko kuma ta yi jini 3 in wadda take jinin ne saboda tana da sauran ƙuruciya. Sai an gama wannan, wai duk don a tabbatar da cewa fa wato adalci yawa, kada a yi kitso akan gwarkwata, kada ta tafi tana ɗauke da cikin wani na baya sannan ta koma gidan wani. Wannan duk ka'ida ne na addini. To wannan ya zama to musulunci, wannan littafi yana kiyaye mana waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Bayan ya kiyaye imani, ya zo ya kiyaye sha'anin ijtima'iyya, ya zo ya kiyaye sha'ani na abin da ya shafi tsaro, sannan ya zo ya kiyaye sha'ani na tattalin arziki, duk a cikin wannan littafi. Ya zo ya kiyaye mu mana sha'anin abin da ya shafi wato neman ilimi, yadda za a neme shi da yadda kuma za a yaɗa shi intishari a cikin al'umma. So idan ka dubi duk wani abin da ake kira wani yanki ko wani sector na da ɗan adam yake da buƙata, ba littafin nan ya haɗe komai da komai. Ma farratna fil kitabi min shay, babu abin da wannan littafi ya wofintar ya zamanto bai taɓa shi ba, komai yana cikinsa. To mu da muke da wannan littafi, mu ya kamata a ga abun wato izna, abun lura, abun da zai zamanto abun darasi a wurinmu, har wani ya je ya kwaikwaya saboda aikin alkhairan da ya gani a wurinmu. Ba kuma a ce a cikinmu ne abubuwa za su dinga fita marasa daɗi na ainihin neman fushin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Domin shi rayuwar ɗan adam ba abu mai muni ya zamanto jinin ɗan adam ana wasa da shi, ana zubar da shi. To wannan sai zamanto an cutar da abubuwa masu, an cutar da al'umma ƙwarai da gaske. Na'am.